Karatu na 9, Agogon Izza. A karatu na baya mun tsaya inda Ikenga ya bayyana a cikin wannan fada wadda shi kansa bai san inda take ba. Tun dai bayan sanda ya amfani da waccan takarda ta Jamsuka ya kuma ƙaddamar da mazhabarsa. An bayyana masa cewa zai iya gayyato mutane cikin wannan kurkuku, har shi ma wataƙila ya gina tasa mazhabar. Saboda haka dai yana zaune, babban abu na farko da ya fara zuwa masa rai shine yaya zai yi ta yadda mutanen da suka zo ba za su iya ganin fuskarsa ba. Bayan wannan kuma mene ne abin da ya kamata su tattauna? Me zai nema daga wajensu? Ta wace hanya zai amfani waɗannan mutane? Shin yana da wani abu ne wanda zai iya koya musu? Yana da wani abu da yake da shi? Domin kuwa dai tabbas ba zai nuna musu cewa ba shi da komai ba. To amma kuma dukkanin bayanansa da ɗan abin da ya sani abubuwa ne wanda ko kaɗan ba su zo daga wannan duniya ba. Idan kuwa ana magana ne akan sirrika na wannan duniya da abubuwan da suke faruwa, za ka iya cewa bai san komai ba a kai, domin a yau da safe ya je ake masa bayanin me mazhaba take nufi. Saboda haka dai za ka iya cewa tabbas yana cikin wata tsaka mai wuya. Har dai kimanin minti 5 ɗin ta ƙare, Ikenga bai yanke shawarar me zai yi ba. Agogon bai tsaya ya ci gaba da bashi lokaci ba. A take daga can ƙarshen kewayen teburin wasu wajaje guda uku suka yi haske, kujeru suka bayyana a wajen, tukun sannan mutane guda uku suka bayyana. Kowanne a cikinsu bayan bayyanarsa za ka iya cewa ya bayyana ne cikin yanayin da bai yi tsammani zai zo wajen ba. Kawai kalle-kalle suka fara yi suna dube-dube. Sun fara zargin juna suna kallon juna, har ma wasu daga cikinsu sun yi ƙoƙarin zare makami. Sai dai kuma a ƙarshe sai suka gane ba su kaɗai ba ne a wajen, akwai wani daga can nesa. Suka juyo suka kalle shi. Babban abin da ya fara jan hankalinsu shi ne ba sa ganin fuskokin juna, kuma shi ma wannan mutum ba sa ganin fuskarsa. To amma shi kuma a nasa ɓangaren Ikenga yana iya ganin su tartar. Banda wannan ma kuma yana ganin bayani a kansu, cikakken bayani. Wani abu wanda za ka iya cewa don dole sai da ya sa ya wangale baki. Idanuwansa suka zazzaro cike da mamaki. Ya sani cewa idan dai izzarka ba ta haura ta mutum ba, to fa ba za ka iya karanta matakin da yake ba, ba za ka iya karanta izzarsa ba. Musamman kuma idan mutum ya kama mazhaba, ba za ka iya sanin haƙiƙanin a wane mataki yake ba a wannan mazhaba. To amma abin mamaki, wataƙila saboda waɗannan mutane sun shigo cikin wannan fada, a daidai wannan lokaci Ikenga yana ganin komai a kansu. Mutum na farko namiji ne, namiji ne babba wanda yake za ka iya cewa shekarunsa ma sun haura 60. Akwai furfura da yawa da kuma gemu ɗan gajere a fuskarsa, daɗin daɗawa kayan da suke jikinsa kaya ne na sarauta. Abin mamaki, daga daidai gefen kansa akwai bayani na sunansa da kuma matakinsa. Sarkin daular Shamu, babban sarki maɗaukaki a mazhabar aljanu. Wannan sarkin yana mataki na 7 a wannan mazhaba. Za ka iya cewa komai a cikin wannan bayani abu ne wanda ya isa ya sa Ikenga ya tashi ya tsalle cikin firgici. Na farko dai daga ɗan bayanin da ya san cewa Sham wani babban gari ne a doron ƙasa ta biyar sashen kudu. Gari ne mai girma sosai wanda yake ɗauke da ƙabila, ita kanta ƙabila ana kiranta da ƙabilar Sham. Suna yin kayayyaki da yawa na izza, kuma tabbas daga ɗan abubuwan da ya karanta wannan gari sun ƙware ne sosai akan harkoki na mazhabar aljanu. Daɗin daɗawa wannan sarki ba a mataki na ɗaya yake ba, ba mataki na biyu ba, yana kan mataki na 7. Shin hakan yake nufin wannan sarkin Da can baya cikin kurkukun kenan? Domin dai zai yi mamaki a ce agogon ya gayyato masa wani mutum da yake cikin kurkuku. Domin hakan zai zama kamar ba shi da amfani kenan. To amma a matsayinsa ta yaya zai iya sarrafa mutumin da yake muƙamin sarki kuma muƙamin da ya kai ƙarfin wannan izza? Ikenga yana ganin cewa ko a duniya inda ya baro sarautar sarki ta yi masa nisa. To amma kuma ba jimawa ya girgije wannan tunanin daga cikin ransa. Ko ma me ake ciki a yanzu shi ne sarki a wannan waje. Wannan mutum sarki, sarkin Sham ko ma sarkin ina ne, tabbas a yanzu da ya shigo wannan fada tasa yana ƙarƙashinsa. Kuma idan dai Ikenga yana so ya samu wani abu daga wannan tattaunawa da kuma wannan mutane da suka shigo cikin kurkukun, to tabbas yana so ya nuna, yana buƙata ya nuna isarsa da izzarsa da kuma ƙwarewarsa. Saboda haka dai bai ce komai ba, ya kuma yi maza ya rufe bakinsa. Fatansa kawai babu wanda ya gan shi, babu wanda ya ga yanayin yadda bakinsa ya buɗe ya kuma yi kalan mamaki. Domin idan dai har suka ga haka, to kuma hakan yake nufin kuma duk wani shiri da Ikenga yake da shi ya wargatse. Mutum na biyu za ka iya cewa saurayi ne, shekararsa 19. To amma kuma abin mamaki wannan saurayin shi kansa ya kai mataki na shida a mazhabar takobi. Babu takobi a jikinsa, dukkaninsu ma babu makami a jikinsu, wataƙila saboda kasancewar ba a shigowa da makami wajen, wataƙila kuma a lokacin da agogon ya ɗauko su, wataƙila babu makamin ne a jikinsu. Kuma dai me a yanzu ba shi ba ne ya ja hankalin Ikenga. Kasancewar shi kansa wannan mutumin yana mataki na shida, hakan yake nuna dai dukkaninsu babu wanda bai ninninka shi ƙarfin izza ba. Sunan wannan saurayi Iramu. Ga dukkan alamu saurayin ba shi da wani muƙami ko kuma wata babbar daraja a wannan duniya, domin kuwa da yana da shi wataƙila da agogon zai bayyana. Kamar dai yadda bai bayyana sunan sarkin ba, kawai ya bayyana shi a matsayin sarkin Sham. Iramu yana dabdala ne a cikin mazhabar takobi, saɓanin sarkin da yake dabdala a mazhabar aljanu. Dukkaninsu a wannan lokaci Ikenga yana ji a cikin ransa babu abin da suke so banda su taka zuwa mataki na gaba a wannan mazhaba tasu. Saɓanin izza wadda kowa zai iya ƙara ta, kowa kuma zai ci gaba da tafiya da izzarsa a yanayin yadda yake so. Babu kuma wani abu da zai tare ka idan dai ba zuwa kai kana so ka shiga wani mataki ba. Hawa mataki na gaba a wannan mazhabobi guda biyar za ka ce abu ne mai matuƙar wahala. Banda wancan sinadari da kake buƙata ka sassamo da sassa daban-daban na jikin halittu, wani lokacin ma har da tsirrai. Kana buƙatar ka zo ka dama maganin, wani lokacin shi kansa neman wanda zai dama ma maganin za ka samu cewa abu ne mai matuƙar wahala. Bayan ka dama maganin kana buƙatar ka sha shi. Bayan ka sha kana buƙatar ka tabbatar da cewa fasahar ka jujjuya ta a cikin jikinka, ka ƙware da ita, ka kuma sarrafa ta da yanayin yadda ba zai zamanto cewa fasahar ta cutar da kai ba. Saboda haka za ka samu cewa hatta manyan sarakuna irin su sarkin Sham ɗin matakinsa shi ne mataki na bakwai. Ikenga ya juya zuwa kan mutum na ƙarshe. Wannan mace ba wata bace ba illa wata budurwa. Abin mamaki budurwar dududu ba za ta wuce shekara 15 ba. Wani abu ma da ya ja hankalin Ikenga shi ne suna ne kawai a jikin bayanin wannan budurwa, sai kuma shekarunta, sai kuma kawai daga ƙasa aka saka mazhabar ɗalasimai, amma kuma ba a faɗi matakin da take ba. Shekararta 13, sunanta Nasiba, daɗin daɗawa kuma tana dabdala ne a mazhabar ɗalasimai. Wani abu da ya ƙara jan hankalin Ikenga shi ne dukkanin waɗannan mutane guda uku Bayanin da fadar take ba shi a kansu yana da bambanci da juna. Wannan an ba shi sunansa, an ba shi mazhaba, amma kuma ba a gaya masa asalinsa ba inda yake, wato Irami kenan, mutumin da yake kan mataki na shida a mazhabar takobi. Shi kuma wannan ba a gaya masa sunansa ba, amma an gaya masa muƙaminsa, wato sarkin Sham kenan. Kuma an ma gaya masa yana dabdala ne a mazhabar aljanu mataki na bakwai. Ita kuma wannan budurwa 'yar shekara 13, kawai mazhabarta aka faɗa, mazhabar ɗalasimai, sai kuma sunanta, sai kuma shekaru. Saɓanin waɗancan guda biyun da dukkaninsu ba a faɗi shekaru ba. Ikenga bai sani ba fadar ce take masa wannan canje-canje ko kuma agogon. Amma ko ma meye, ya ji daɗi dai da aƙalla aka ba shi wasu bayanai a kansu. Za ka iya cewa kamar wannan shi ne mataki na farko da zai yi amfani da shi ya nuna musu ikonsa. Saboda haka ya sake gyara zama, ya ɗaga kai irin yanayin yadda ya ga sarakuna suna yi a duniyar da ya baro. Ya baza ikonsa, yanayin yadda yake kallon su dukkaninsu sai da suka ji wani ɗan firgici a cikin ransu. Wataƙila yanayin zaman nasa ne kawai, wataƙila kuma ita kanta fadar ce take taimakawa Ikenga a wannan lokaci. Amma dai tabbas waɗannan mutane guda uku sun fara ji a jikinsu cewa wannan mutum da yake gabansu ba fa ƙaramin ma'aboci izza ba ne. Ikenga bai ce komai ba, kawai ya ci gaba da kallon su. Dukkaninsu su ukun suka kalli juna kafin dai kowa ya ƙara nutsuwa a kan kujerarsa. An rasa wane ne zai fara magana. Ko kaɗan ba su san dalilin da ya kawo su nan ba. Daɗin daɗawa kuma ba su ma san wane ne a gabansu ba ko kuma wane ne a kusa da su. Bayan ɗan lokaci sarkin Sham ya gyaran murya. ‘Yan uwana manya ma'abota izza, shin akwai wani mai bayani a cikinku akan abin da muke yi a nan wajen? Yana magana yana kallo kujerar inda Ikenga ta yake. Na farko dai kujerar Ikenga ta bambanta da tasu, domin dai a wannan lokaci yanayin siffar da aka yi wa kujerar siffa ce irin ta sarakuna. Za ka iya cewa ma kawai kujera ce ta sarauta. Daɗin daɗawa su kuwa tasu kawai kujera ce da aka yi ta da dutse. Babu wani abu mai laushi a jikinta ko kuma wata siffa da aka yi mata ta musamman. Sannan kuma a yayin da su suke zaune a gefe da gefe na teburin, shi kuma Ikenga yana zaune shi shi kaɗai a can gaban teburin. Ko wannan kaɗai ya isa ya sa su ƙara rusuna masa. Wataƙila saboda kasancewar dukkaninsu a nan suka zo suka sami Ikenga. Duk da cewa bai ambace shi kai tsaye ba, to amma kuma fuskar sarkin shi take kallo. Ikenga ya ɗan kaɗa kai, ya ɗan yi shiru tsawon kimanin daƙiƙu 3, irin yanayin yadda ya gani sarakunan Kano suna yi kafin dai ya baro duniyar da ya baro. Babu yadda za a yi ka ji maganar sarki da sauri. Saboda haka ya ɗan ɓata lokaci, sannan cikin isa ya buɗe baki ya ce, "Ni ne na kirawo ku." Furucinsa ɗaya bayan ɗaya yake fita, yanayin yadda za ka ji cewa akwai isa a cikin maganarsa. Sarkin Sham ya buɗe baki yana so ya ƙara yin wata magana, to amma kawai sai ya ji wani firgici a cikin ransa. Yanayin iko har wanda zai sa a cicciɓo shi daga inda yake ba ma tare da ya sani ba. A dukkanin doron ƙasa ta biyar sashen kudu, mutanen da za su iya tsayawa a gabansa masu fafata da shi ba su fi mutum biyar ba. To amma kuma a ce har wannan mutum da yake gabansa yana da ƙarfin izzar da zai iya ɗauko shi daga cikin fadarsa inda yake kewaye da kariya kala-kala, ya kawo shi wannan waje ba ma tare da ya sani ba. To fa hakan ba wani abu yake nufi ba illa da ma so yake kashe shi, to da tuni ya kai shi lahira. Ko da wannan tunani ya zo masa sai ya ƙara jin firgici a cikin ransa.
Shin wani irin babban bajimin ma'aboci izza ne a gabansa? Za ka iya cewa tabbas agogon ya taimaka wa Ikenga matuƙa a wannan yanayi, domin dai ko da wataƙila za a ba Ikenga wasu shekaru dubun, ba lallai ya iya yin abin da agogon ya yi ba a ɗan wannan taƙi na ɗauko waɗannan mutane. Ba sarkin Sham ba kaɗai, shi kansa Iramu ma'aboci takobi da wannan budurwa mai suna Nasiba, dukkaninsu buɗe baki suka yi. Su a tsakaninsu ba sa kallon yanayin yadda fuskokin juna suka yi. To amma kuma shi a nasa ɓangaren Ikenga yana ganin komai. Saboda haka hakan yana ƙara taimaka masa wajen yanayin yadda zai shawo kansu. Ranka ya daɗe, in ji Nasiba, yanayin yadda ta yi maganar da kuma yanayin shi kansa furucinta, yanayin yadda take ɗan risina iyakacin kanta yayin da kafaɗunta da bayanta suke tsaye ƙiƙam. Kallo ɗaya Ikenga ya san cewa wannan budurwa tabbas 'yar sarauta ce. Ko da ba 'yar sarauta ba ce, to tabbas tana da wani muƙami na musamman, wataƙila shi kansa agogon ba zai iya bayyana masa muƙaminta ba. Daɗin daɗawa babu tsoro ko kaɗan a cikin maganarta, ko kaɗan ba za ka ce shekarunta 13 ba ne. Idan zan iya tambaya, mene ne dalilin da ya sa aka kira mu nan? Wace gudunmawa za mu ba ka ya kai wannan ma'aboci izza? Ikenga ya ji wata annashuwa a ransa. Za ka iya cewa wannan ne lokaci na farko a duk tsawon rayuwarsa da manya-manyan mutane ma'abota izza wanda suke mataki manyan matakai suke risina masa suna kiransa da ranka ya daɗe. Tabbas ya samu dama. Na kira ku ne saboda ina so. Kawai yana faɗa haka ya yi shiru. Tsawon lokaci bai ce komai ba. Abin da Ikenga ya yanke shawara shi ne tabbas ba zai ce musu yana neman wani abu daga wajensa ba. Yana so ya nuna musu cewa shi ɗin ya riga ya isar wa kansa, kuma shi ɗin babban ma'aboci izza ne wanda dai baya neman wani abu daga wajensu. Wataƙila dalilin kuma da ya sa ya kira su ya shallake gaban yadda za su iya tunani. Hakan zai sa tabbas su kiyaye shi ya kuma zamanto cewa a ƙarshe ya samu abin da yake nema. Duk da yake cewa a cikin tsakiyar ransa yana ji kamar akwai wani abin da zai iya yi wanda ya fi wannan dabara. To amma kuma yanayin ɗan lokacin da agogon ya ba shi na minti 5 bai samu dama da zai tsara abubuwan ba. Hasali ma dukkanin abubuwan da yake yi yanzu da maganganunsa da yanayin zamansa duk a yanzu yake ƙirƙiro su yana tsara su. Tabbas wataƙila da a ce ya samu kwanaki ko watanni zai iya tsara wani abun da ba wannan ba. Wannan budurwa mai suna Nasiba da Iramu da Sarkin Sham suka kalli juna. Za ka iya cewa sun fahimta. Yawanci manyan ma'abota izza suna yin irin wannan abubuwa kawai saboda nishaɗi, kawai saboda suna so, saboda kuma za su iya. To amma kuma shin hakan yake nufin su ba za su yi amfani da damar ba kenan? Mutanen da suka je muƙaminsu a duniya, mutane wanda ba su je ba saboda sa'a, a'a sun je ne saboda ƙwarewa da sanin makaman aiki. Saboda haka dai babu yadda za a yi su yi wasa da wannan damar. Ko da dukkaninsu suka fara wannan tunani a lokaci ɗaya sai suka kalli juna. A lokaci guda Iramu wanda shi ne har yanzu bai magana ba ya risina a gaban Ikenga. Ranka ya daɗe, ni ina ganin idan babu damuwa za mu iya amfani da wannan majalisi naka mu dinga taimakon juna. Akwai majalisai kala-kala ire-iren wannan a sassa daban-daban na duniya waɗanda ake haɗuwa ana bayani ana kuma yin cinikayya. Wataƙila dukkaninmu nan mun taso ne daga sassa daban-daban na duniya. Ba mu san juna ba. Akwai abubuwa da za mu iya taimakon juna.
Ni na san wannan, wannan bai san wannan ba. Mu haɗu in ba shi nawa ya ba ni nasa. Ranka ya daɗe, kai kuma dukkanin wata cinikayya da muka yi, a maimakon kawo mu nan da kai da taimako da kai ka haɗa mu, zai zamanto cewa akwai abin da za mu bari na fada. Wani kaso wanda dukkanin cinikayyar da aka yi fada za a bawa. Bayan ya gama magana, ya ɗan nutsu, ya ɗaga kai kuma yana kallon Ikenga, yana jira ya ji me zai ce. Wani farin ciki ya shiga cikin Ikenga, za ka iya cewa kusan tuni ya samu abin da yake nema na farko. To amma kuma abin tambaya shi ne, shin zai karɓi wannan abu da suke ƙoƙarin bashi? Domin dai daga zarar ya yadda zai karɓi wani kaso daga cinikayyarsu, hakan yake nufin yana da buƙata kenan. Shi kuma babban ma'aboci izza ba shi da buƙata. Tabbas daga sanda suka gane mai buƙata ne, wataƙila zai buƙaci kuɗi, wataƙila wani abu. Anya kuwa ba za su gano cewa ba babba ba ne shi. Ikenga ya fara kai komo da wannan magana a cikin ransa. Shin ya karɓa ko kuma kada ya karɓa? Mu haɗu a karatu na gaba.